Sunana Delu Abubakar Usman, ni 'yar asalin jihar Kebbi ce, kuma na yi aiki da nan sashen Hausa na BBC a shekarun 1990 zuwa 1993. Eh to, gaskiya abubuwa suna da yawa. Amma wanda zan iya tunawa lokacin shine farko-farkon zuwa na a 1990. Wata rana muna aikin dare, aikin kwana ni da marigayi Isa Abba Adamu, Allah ya ji kansa. Sai na ga ana ta, ni nake gabatar da labarai, shi kuma shine producer, wato wanda ya shirya shirin. Sai na ga suna ta kai komo da shi da mai sarrafa mana studio. To sai da muka gama haka ne sai na tambaye shi cewa menene, sai ya ce ai labari ne ya shigo mana yanzu cewa an yi coup a Najeriya, wato juyin mulki. To nan dai aka kai, sai na tashi, sai shi kuma ya shigo, sai ya zo ya ba da wannan sanarwar cewa a yi lallai mun samu labari ya zo mana cewa an yi juyin mulki, wato juyin mulkin nan na Oka wanda bai yi nasara ba. To gaskiya dai bayan mun tashi ba mu san yadda ta yi, saboda mu mun yi aikin kwana ko mun tafi abinmu. Su waɗanda suka shigo daga baya su suka ci gaba da ba da labarin yadda coup ɗin ta kasance, amma dai mun ji ba ta yi nasara ba. To kuma akwai wani lokaci da BBC sashen Hausa ta ɓullo da shirin gasar gwarzon shekara. To lokacin nan wanda aka yi karo na farko, an ba masu saurare dama cewa su zaɓi wanda suka ga ya fi dacewa yi musu gwarzon shekara. To a lokacin nan da aka yi, gaskiya shugaba Ibrahim Badamasi Babangida shi ya zo, alƙalai da aka tantance aka ce shi ya lashe. To da ya yi ga abin da al'ada ce, idan an ce ga wanda ya ci ya lashe ko ya nasara ga duk wata gasa da aka yi, za a buga musu waya a tambaye su yaya suka ji da wannan nasara da Allah ya ba su. To ni nake aiki ranar nan, sai na samu na ce to bari in buga musu waya. Na kuma bugo waya fadar gwamnatin Najeriya cewa gashi na gabatar da kaina cewa ina son inda hali mai magana da shi shugaban ƙasa, kasancewa ya lashe, mun gabatar da wata gasa ya lashe. To suka ce mu dakata. Daga baya dai 'yan mintoci kaɗan suka sake bugowa, aka haɗa ni kuma na yi magana da shugaba Ibrahim Badamasi Babangida. Wannan abu gaskiya ya tsaya man, ina alfahari da haka. To sannan kuma akwai wani shiri da na jagoranta a Nijar. Mun zo Najeriya daga London, na sauka Kano, muka ɗibi mata muka tafi Nijar. Muka yi wani shiri na mata, muka haɗu da matan Najeriya da matan Nijar. Muka yi shiri haka kuma shirin da ya samu karɓuwa. To waɗannan abubuwa gaskiya sun tsaya mani, kuma akwai su da dama da lokaci ba zai bari in faɗa ba. To bayan na kammala aiki da sashen Hausa BBC, sashen Hausa na BBC, na dawo gida Najeriya, na samu aiki da hukumar da ake ce ma National Maritime Authority a Lagos. Daga nan kuma sai na samu aiki nan Abuja na aikin gwamnatin tarayya, wato Federal Civil Service, inda aka ɗauke ni a matsayin darekta mai kula da harkokin gudanarwa. Kuma muna ƙarƙashin ofis ɗin shugaban ma'aikata, wato head of service, inda daga nan ne matsayin masu kula da harkokin gudanarwa na ma'aikatu, wato admin, sai akan posting ɗinmu, akan aika mu ma'aikatu daban-daban na gwamnati. To wannan na yi har zuwa lokacin da na kai matsayin cikakkiyar darakta, mataki na 17 kenan na albashi. Sai kuma muka yi ritaya a shekarar 2010. To gaskiya Hajiya ba ta komai illa dai muna hidimar iyali na kamar ba za a rasa ba, wanda ba za a rasa ba.